Donald Trump na Amurka ya bar ƙofar Iran a buɗe, ya ce wa Isra'ila ta shiga in za ta iya, ko kuma ta bar ƙofar a yadda ita ma uwargijiyar tasa ta bari a haka, sakamakon irin tanade-tanaden Iran a kan gaɓa yaƙin da take shirin farawa da Isra'ila da Amurka. Washington ta bayyana haka ne a ziyararsa shi Netanyahu zuwa White House kan cewa yaya matsayarsu a kan kai harin. Shi Donald Trump kuma ya bayyana cewa ba fa mafita ba ne kai hari cikin Iran yanzu, saboda ganin irin tanade-tanaden da ita Iran ta yi, to zai iya karewa ne kai tsaye wannan tanade-tanaden da ta yi a kan Isra'ila. Isra'ila kuma ya je ya ɗauki ƙafa, shugaban Isra'ila Netanyahu ya ɗauki ƙafa ya je Isra'ila ne domin ya baje musu manufofinsa a kan shirinta na nukiliya. Ba ta shekara 30 kenan Isra'ila tana takun saƙa da uwargijiyarta Amurka a kan Iran, cewa lallai sai an durƙusar da Iran. Iran kuma ta ƙara haɓaka tattalin arzikinta ne da shirinta na nukiliya da kuma makamai masu linzami masu cin dogon zango. Daga nan Washington ta ce fa wannan yaƙin ba zai haifar da ɗa mai ido ba, ganin yadda manyan mutane, tsoffin sojoji, manyan hafsojoji na Amurka da manyan masana siyasar duniya sun ja kunnen Donald Trump kan cewa lallai a yanzu idan ya kai hari cikin Iran, komai na iya faruwa, sakamakon irin baje kolin makamai manya da ƙanana da kuma drone drones na jirage da ita Iran ta yi baje kolin ta take nunawa a duniya. Ta ce to kul, to ita ma za ta ce cas, sakamakon irin tanadin da Amurka ta turo da jirgin dakon makamai da jiragen yaƙi da ta turo gaɓar kogin Hormuz. A nan kuma Isra'ila daman jira take ta kai a kawo wannan gaɓar ne saboda ta huce takaicin wancan yaƙin kwana 7 ɗin da aka yi da kuma haushin ƙera makaman nukiliya da Iran take ta tanadin yinsa. To ita wannan daman gaba ce sananniya tsakanin Iran da Isra'ila. Shi Netanyahu yana so a kai harin ne sakamakon cikar burinsa. Shi kuma Trump yana ganin in ya kai harin yanzu, kuɗi zai sake laƙumewa ba kaɗan ba, asara za a yi ba kaɗan ba, baya ga irin asarori da aka tafka, musamman lokacin yaƙin Ukraine da yaƙin kuma na kwana 6 da aka gwabza, ga kuma fannoni na kashe kuɗi. Ya ce Amurka ta karkata hankalinta ne gabaki ɗaya kan yaya za ta tattala, za ta haɓaka tattalin arzikinta, ba irin wannan yaƙe-yaƙen ba. Duk wani yaƙi wanda za a yi shi ba riba a ciki, barinta shi ne mafi alheri. Shi sa ya ce ya bar mata ƙofa a buɗe, in za ta iya shiga to ta shiga, amma bai ce ta shigan ba saboda ganin irin yadda mu'amalar Isra'ila da Amurka take. Ya dai bar ƙofan a buɗe, yake cewa shi dai yana can, kuma daga jirgi na dakon jirage shi ma ya yi baya sakamakon ba a shirya kai harin ba tukunna. Shi kuma Isra'ila da 'yan shugaba Netanyahu da 'yan kanzaginsa na Isra'ila suna jiran dawowan Netanyahu daga Amurka ya dawo musu da labari mai daɗi akan abin da za a yi wa Iran a wannan gaɓar. Ya dawo ya ce to fa hannun shi biyar ya dawo, babu abin da ya je ya karɓo mafi kyau daga White House. Babu wani labari mai daɗi kan yiwuwar kai hari Iran ko kuma murƙushe shirin nukiliyar Iran. Saboda irin yadda Trump ɗin ya karaya, zuciyarsa ya karaya akan kai hari Iran ɗin. Babu wata mafita face sai dai su ja baya. Yaƙi yanzu, yaƙi ta tattalin arziki ake, yaƙi ta diflomasiyya ake. Ya ce shi kanshi ma diflomasiyyar ba za ta yi aiki ba a tsakanin Isra'ila, Iran da Amurka, face wata hanyar ta daban. Yawwa. A tsawon shekara 30, Netanyahu ya ɗauki Iran a matsayin barazana ga Isra'ila, yana mai gargaɗi game da burinta na mallakar nukiliya a wajen tarukan ƙasa da ƙasa da dama, ciki har da babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Manufofinsa na kasance iri ɗaya da raunana Raunana Iran ta kowace hanya da ke da ita, mafita canjin gwamnati da zai yiwu, kuma idan ba haka ba babbar ta tabbatar da cewa an hana Iran damar mallakar nukiliya da makamai masu nisan zango. Bayan harin kai tsaye na Isra'ila kan Iran bara, ƙarfin mallakar makamai masu linzami ya zama mafi muhimmanci ga buƙatar Isra'ila. Kafin fara yaƙin ma dai, kafin Amurka ta turo jiragen nan sosai, Isra'ila ta zayyana manya-manyan jagorori na Iran da take ta kashe, har da shugaban juyin juya halin Iran, wato Ali Khamenei. Ita ma Isra'ila ta jero nata, har da shi kanshi shugaba Netanyahu, yau shugaban Yahudawan kenan. Wannan na nufin in ta ɓaci ma to kowa sai ya ji jiki. In ta gyaru kuma kowa sai ya zauna lafiya. Amma tattaunawar diflomasiyya dole ne a tattauna. Idan kuka ce yaƙi za a yi, to mu ma mun shirya. Idan kuka ce sulhu za a yi, mu ma mun shirya. A cewar shugaban sojin Iran kenan. Baya ga haka, Amurka dai ta zira ido yanzu.